المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 13 ga watan 8 shekara ta 1444 hijiriya, wanda shine ya dace da 6 ga watan 3 shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na 12 a cikin suratul shu'ara. Za mu tashi aya ta 176 bayan mun gama kisar Annabi Lutu da mutanensa. Za mu tashi kan kisar ashabul aika da Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Bismillahir rahmanir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Allah madaukin sarki ya fara da budewa da faɗin kazzaba ashabul aikatil mursalin. Ashabul aika su ne mutanen Madiyana. Ashabul aika su ne ahlu Madiyana a bisa zance mafi inganci daga cikin maganganun malaman tafsiri. Annaban Allah Shu'aib shi yana cikin mutanen Madiyana ɗin, ko shi yana cikin ashabul aika, mana kamar ka ce an turo shi ne cikin mutanensa, jama'arsa. A cikinsu ne Allah ya waro wani ya turo shi a matsayin annabi. Me yasa ba a ce ɗan uwansu ba? Sai aka ce idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Ba a ce akhuhum shu'aibun ko akhuhum salihun kamar yadda aka ce ɗan uwansu wane ba, saboda an danganta su da bautar wannan al'aika ɗin. Tunda su masu bautar gumaka ne, mushrikai ne, kuma suna bautan wannan aika, to sai ba a ce ɗan uwansu Shu'aibu ba, dan a tsarkake shi kuma a kimanta shi. To menene aika ɗin? Kaddaba ashabul aikatil mursalin. Wata bishiya ce aika. An gane ko? Ɗaya kenan. Wasu malaman suka ce al'aika mantiqatun mali'atun bil ashjari, wani wuri ne wanda yake cike da bishiyoyi da yawa, bishiyoyi ne masu tarin yawa a wurin, shine ake ce da shi aika. Tsakanin Hijaz da Falasɗin take, a wajen wani wuri da ake ce da shi Khalijul Uqba, ko kuma ana ce da ita Ma'an wurin. Wasu suka ce mutanen Annabi Shu'aibu Allah ya jarrabe su kuma ba su da abun bauta sai wannan bishiyoyi. Suka ƙi su bauta wa Allah, suka je suna bauta wa itatuwa. Annabi Shu'aibu ya zo ya musu wa'azi, suka ƙaryata shi. Saboda girman ƙaryata shi da suka yi, Allah ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin. Ba annabi ɗaya suka ƙaryata ba, in ka ƙaryata annabi ɗaya kamar ka ƙaryata annabi ɗari ne. Shi yasa bai ce a sun ƙaryata Annabi Shu'aibu shi shi kaɗai ba. Sai ya ce da su iz qala lahum shu'aibun ala tattaqun. Tuna lokacin da Shu'aib, annabi Shu'aib kenan, ya ce da su yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba, yanzu ba za ku kiyaye ba. Shi annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam dangantakarsa tana tikewa ne zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, yana cikin jikoki kenan. Sannan a cikin annabawa shine ake ce da shi khatibul anbiya, shine mai magana bokal na annabawa.
Yana da bayani a bakinsa, yana da fasaha, khatib, ya iya huɗuba da zance. Me yasa ya goge da magana? Aka ce saboda tsabar yawan wa'azin da yake wa mutanensa, ku bauta wa Allah shi shi kadai, ku daina bautar itatuwa. Ya je yau ya faɗa, gobe ya faɗa, har sai da ya goge. Yawan yin wa'azin yasa ya goge da magana. Mutanensa suna da wasu ɗabi'u, kafirci. Bayan wannan kafirci da bautan wannan aika, sai kuma tauye mudu. Duk wani mutum mai tauye mudu a duniya ya biyo bayan jama'ar Annabi Shu'aibu, mai ɗungushi a awo, wanda za mu tattauna akai insha Allah. To aikin su kenan, albaksu fil mikyali wal mizan. Kaji abu na biyu kuma, yan fashi ne da makami, yan fashi ne da makami. Duk wani ɗan fashi da makami to ya samo tushe ne da asali daga wannan kafaran mutane na Annabi Shu'aibu wanda suke qat'u tariq. Yace yanzu ku bayin Allah ku kadai ku hada wannan, ga kafirci, ga shirka, ga tauye mudu in kun zo au, ga tsare hanya da fashi da makami, duk ku kadai. Yace ala tattaquna, ba za ku ji tsoron Allah ku daina wannan mummunan aiki ba? Ya kira su zuwa ga tauhidi, ya kuma kira su zuwa ga makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u na ƙwarai. Imam Ibn Kasir ya ce haula'i ani ashabul aika su ne ahlu Madyana al sahih, kamar yadda na yi bayani. Annabi Shu'aibu Allah ya turo shi daga cikin su ne su zo su yi masa da'a don su samu sauƙin fahimta da bayanin da zai musu. Allah ya buɗe wannan kissa da umartan su da yayi cewa su ji tsoron Allah, ala tattaqun, sannan kuma ya musu bayani cewa shi amintacce ne wajen isar da wannan sako da Allah ya umarce shi ya isar. Sannan ya yi musu bayani dalla dalla cewa shi fa baya neman wani kuɗi ko lada a tattare da su. Inni lakum rasulun amin, ni manzo ne gare ku mai aminci amintacce. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah kenan, ku yi min da'a, kada ku saba mu. Sai ya ce mi?
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Sai ya ce musu ne?
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Ya yi kyau. Yanzu an fara fafatawa. Ya dawo kansu ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajr, ni fa wannan wa'azi da nake muku ba kuɗi nake nema ku bani ba, bana nema a bani wani sakayya lada, shine wa ma as'alukum alaihi min ajr. Jama'a, ana karanta Qur'ani ne a fassara shi ba don ku rinka gane ma'anarsa. In kun zo karanta shi a sallah ko in kun ji ana karantawa, ku rinka kama tasha kuna ganewa. Da haka duk abin da aka faɗa ku rinka ganewa. Wanda suke buɗe Qur'ani a gaban su, ku rinka ganewa ga abin da take nufi. Nan gaba da ka zo karanta kissar kawai sai dai kaga kana hawaye saboda kana gane labarin da ake faɗa. Yanzu wannan annabin Allah ne yake gaya jama'a sa, ku yi haƙuri, ku bi ni, ku yi min da'a. Ni fa bana neman a biya ni, dan Allah nake. Allah sa masu wa'azi da da'awa su ɗauki wannan jara'a da ƙarfin rai. Mutum ya ce dan Allah yake yi, bai buƙatar kwabanka. Dan kana da babbar riga ko kana da kuɗi ko kana da kaza ko kana da kaza, ba kuɗinka ake so ba, so ake ka gane addini. Kuma ba dan kai ake yi ba, ba kuma dan mulkinka ko sarautarka ko kaza ko kaza ɗinka ba, dan Allah ake yi. Kai ma ka shiga cikin almajirai ka fahimta. Duk mai wa'azi ya ji a ransa lokacin da yake wa'azin nan yana yi ne dan Allah, ba yana yi ne dan a biya shi ko a yi mai wani sakayya ko a taimake shi ko a masa kaza ba. Da zarar mutum niyyarsa ta canja, ya fara tunanin wani abu na duniya akan wannan wa'azi da da'awa da yake, shi kenan ikhlasi ya tafi, an shiga aikin wani kuma ba aikin Allah ba. Allah karba mu da aikin banza. Wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Yace ladana Kadai kuɗina in za a biya ni, sakamako na a wajen rabbil alamin ne yake, ubangijin talikai, shi kadai shi ne zai biya ni. A nan gurin ina so ku gane wani abu guda. Yana inkari, yana challenging, yana musanta abin da suke aikatawa, shi sa yake musu wannan wazi. Akwai wata fa'ida da na so in faɗa, na gano ta a cikin tafsirin Imam Ibn Kasir, don mu daɗa fahimtar suwaye waɗannan mutane. Nusibu ila ibadatil aika, an danganta su zuwa ga bautan al'aika. Shi yasa kazzaba, ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, suna bauta wa wannan bishiyoyi ne. Shi kuma ya ce bautar ba haka ba ne, su kuma suka ce ƙarya yake. Da haka ma Allah da ya zo bai ce akhuhum Shu'aib ba, kamar yadda ne bayani, sai ya yanke nisbal ukhuwa din a tsakaninsu, amma dan uwansu ne a dangantaka. Imam Ibn Kasir ya ce daga cikin masu karatu akwai waɗanda ba su gane, cikin masu tafsiri ko malamai akwai wanda ba su gane wannan fa'ida ba, wannan ilimi. Yace da ashabu Madayana da ashabul aika duk abu ɗaya ne. Ahlu Madayana da ashabul aika duk abu ɗaya ne. Yace wasu suna ganin isoshi ne guda biyu daban-daban, Madayana daban, ashabul aika daban. Yace ba haka ba ne ba. Yace fa zanna anna ashabal aikati ghayra ahli Madyan, fa za'ama anna Shu'aiban alayhi salam ba'athahu Allahu ila ummataini. To a nan sai suka ce wai Annabi Shu'aibu shi al'umma biyu Allah ya turo shi zuwa gare su, ya turo shi zuwa gurin Madiyana, ya turo shi kuma zuwa ashabul aika. Sai ce a'a, ba ummataini ba ne, wasahihu annahum ummatun wahida wusifu fi kulli maqamin bi shay. Al'umma ce guda ɗaya, amma kowane wuri an sifanta su da wani abu daban. Shi yasa yayi wa'azi wa waɗannan, ya ce ku kiyaye cika mizani, kamar yadda ya zo a kissar mutanen Madiyana. Amma duk wannan laifukan tauye mizani, fashi da makami, bautar itatuwa, duk aikinsu ne gaba ɗaya. Laifukan nasu ne da yawa. Shi yasa zaka can Annabi Shu'aib ya musu fada akan kaza, can ya musu fada akan kaza, can ya musu fada akan kaza. Amma ba wai al'umma ce guda biyu Allah ya turo shi ba shi Annabi Shu'aib. Ku gane wannan yana da muhimmanci. To sai ce da su auful mikyala ko auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Ya ku mutane na, ina muku wa'azi ku cika ma'auni, kar ku zamanto cikin masu tauye ma'auni, shine mukhsirin. Alqur'ani yana kawo labari kisa na wasu waɗanda suka gabata don saboda kuma ku kiyaye. In an ce auful kaila, haddani hadda kai, ni da nake noma dawa da masara da shinkafa, in na zo buhuna in rinka cika shi. Kai da kake auna shinkafa, fulawa, wake a kanti, omo, madara, ka cika ma'auni. Mai sai da ruwa na roba ko na leda, ka cika ma'auni. Kowa da shi ake. Duk wani wanda ya san yana sai da wani abu da ake aunawa ko zai zuba ya kai a auna, to ya cika sikeli. Ku yi awo da abin awo na daidai, shine wazinu bil qisasi al mustaqim. Yace kada ku tauye wa mutane kayayyakinsu, abubuwansu, kuma kada ku zamanto masu yaɗa barna a bayan ƙasa, wala ta'asaw fil ardi mufsidin. In an ce al'asu as-sa'i, mutum yayi ƙoƙarin yaɗa barna, kada ku yi. Wattaqullaha ko wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku. Wal jibilla, al jibilla al jama'a, da jama'an nan ta farko. In an ce al jibilla, al jama'atul kasira minan nas, wanda suka kasance kafin zuwan Annabi Shu'aibu. Ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku, wal jibillatal awwalin, kuma ya halicci mutanen nan masu yawa, jama'a masu yawa na farko kafin zuwan ku mutanen Annabi Shu'aibu. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Kana iya fassara jibilla da aljama'atul kathira, kana iya fassara aljibilla da alkhaliqa, halitta, an gane ko? Ko kuma ɗabi'a. Alkhalqu ne halitta, jama'a. Alkhaliqa ɗabi'a, Ɗabi'u. Akan ce jabala fulanun ala kaza, ana nufin wato khuliqa alai, ya ɗabi'antu da ɗabi'a kaza. Alkhuluqu kamar jibilla ɗin kenan. Umarni ne ya musu, ku tuna waɗanda suka gabace ku ba ku ba. An fa taɓa yin wata al'umma da ta rayu ta gabata. Can Allah ya ce wala qad adalla minkum jibillan kasira, jama'a masu yawa sun ɓata a cikin ku. Annabi Shu'aibu ya gaya wa mutanensa nasihan liqaumihi wa murshidan, ya qaum awful kaila, ku cika ma'auni, ay atimuhu, wala takunu minal mukhsirina, kar ku zamanto masu tauyewa, alladhina ya'kuluna huquqa ghairihim, waɗanda suke cin hakkokin wasunsu, an tariqit tatfifi, ta hanyar tauye ma'auni, fil kaili wal mizani, a cikin sikeli da ma'auni ko mizani. Sannan ya akkada nasiha, akkada nusahu bi nusin akhar, ya ce wazinu linnasi, ku rinka yi wa mutane au, alladhina tata'amaluna ma'ahum, wanda kuke mu'amala da su, bil qisas al mustaqim, ay bil adli, da adalci, alladhi la jawra ma'ahu wala zulma, wanda babu zalunci a cikin wannan adalci. Sannan kuma ya hana su wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, wala tabkhasu an-nasa, ana nufin wala tanqusu lin-nasi shay'an min huquqihim, ashiya'ahum din abubuwan su na hakkokin su, kada ku tauye mutane hakkokin su, ayyan kana miqdar hada ash-shay, ko mun ƙarancin wannan ainihin wato haƙƙi. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kada ku rinka yada barna, matsananciyar barna. Al'usu a larabci ashaddu anwa'il fasad, akan ce asa fulanun fil ardi ya'su idha ishtadda fasaduhu, idan fasadin sa da barnarsa ta yawa. Abinda ake nufi wala tantashiru fil ardi halata kaunikum mufsidina biha, kada ku yaɗu a bayan ƙasa ya ku mutane Annabi Shu'aibu, kasancewan ku masu yin barna a ciki, bil qatli, da kashe mutane, wa qat'i tariq, da kuma yin fashi da makami da tsara hanya, wa tahdidil aminina, da tsoratar da ainihin wato amintattun mutane. Mufsidina wato ana nufin kuna masu fasad, masu barna. Yanzu a wannan gaba yan uwana, idan kun fahimta, yayi musu bayanin laifi da suke aikatawa, wanda mu ma a cikin wannan al'ummar muna aikatawa, shine tauye mudu. Duka wannan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan tauye mudu, rashin cika sikeli. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yanzu misali, bari mu buga muku misali. Mutumin da yake mu'amala da jari bola, kuma ya kamata yau mu kawo muku ziyara. Yan jari bola masu sayan tarkace ɗin nan, ka san da sikeli ake aunawa. To in sun ji sun san yadda suke wato ɗame sikelin ko su sakurkuce sikelin yadda duk ya kama, ta yadda kai in ka je kayanka akan nauyi za a gwada ma. To idan sikeli ya damu ya riƙu, to ko an ɗora mai kaya, kayan ba zai iya sauke shi ya abin nan ɗinsa ba. Me kun su bashi yadda bature ya yi shi normal, ba za su yi ba. Sai ka je kana tsammanin kayanka kaza ne, sai ka je ka tarar da akasi. Masu gidan mai, daga cikin gidajen mai akwai waɗanda ba sa tsoron Allah. Litar sun san yadda suke yin ta, far ana matsa masu da sha 3,000, amma da a normal lita ne sai kaga bai fi 1,700 ka sha ba. Duka a cikin gidajen mai kala kala, masu mota sun sani. Wanda ya fi kowa sanin gidan mai mai arha ko mai lita mai kyau shine dan motar haya. Shi dan motar haya komai nasa a lissafa ne, ko dan babur din haya yana ganewa. Amma mai motar private ko ina ma tsaya yake sha, bai fiye ma kula da malejin ba, kawai shi dai zuba mun na kaza kawai. To wallahi daga cikin masu gidajen mai malam akwai waɗanda ba sa tsoron Allah. Su ma a gaya musu aufu alkaila wala takunu min almukhsirina, kar ku zamanto cikin masu cin hakkin mutane. Mutum ya zo ya kwance litar gidan mai, wani mai gidan man ya sani, shi yake sawa injiniyoyi su zo su gyara masa litarsa, ya ce a haka zan siyar. Wani kuma mai gidan man bai sani ba, da manaja ake yi. Kawai mai gidan mai ya ajiye masa lita 1,000 ko lita 2,000. To idan ya zo ya sakwarkwace injin gidan man, to zai iya zamantowa lita 1,500 ko 1,300 ko 1,100. Kaga idan ya zo biyan mai gidan mai nawa zai biya shi? Kuɗin lita 1,000 zai biya shi. To wannan 200 da ya ƙaru fa, wannan nasa ne da shi da 'yan manya-manyan ma'aikatan gidan man da za su sa ido, sai su ma a ɗan sallame su. Amma shi mai gidan Baya zuwa. Ai akwai mai gidan da wallahi sai mai gidan man da sai shekara 10 bai zo gidan mansa ba, ya fi ƙarfin ya zo, kawai lissafi ake bashi. To da yawa akwai manajojin mai marasa tsoron Allah masu tauye mudu. Hatta in ka je da ɗan babur ɗinka ka sha a wani gidan man, in ka sha za ka ga ka daɗe man ka yana tafiya, kuma ba wani guri ka je da yawa ba. Wani gidan man kuma kana sha za ka ya ƙare da wuri. To ya tauye mudu ne. Su ma saƙo ya ishe musu. Malaman makaranta su ma suna tauye mudu. Me tauye mudu? An ɗauke shi aiki ƙarfe 8 zai fara aiki, zai tashi ƙarfe 12:30 daidai, amma bai zai zo makaranta ba sai 10:30. Tauye mudu ne ai. Sannan kuma ya tashi tun 11:30. Tauye mudu ne, ba tare da ya nemi izinin shugabansa ba. Haka kuma duk wani ma'aikaci da aka yarjejeniya da alkawari da shi akan wani abu, kuma ya sa hannu yake karɓar albashi akan haka, idan bai cika ba shi ma ya tauye mudu. Yau mai shago provision store fa ya iya tauye mudu. In zai kulla omo ko zai kulla madara ko zai kulla garin kaza, in ya buɗe ledar sai hura mata iska ko sai zuba sai daure. In ka zo sai ga ledodin bul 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 haka, amma ba wai ainihin abin da ke ciki ba ne. Mai auna fulawa shi ma ya iya, in ya zo ɗebowa sai rinka sheƙa ta haka, yana sheƙawa akan kwana, yana sheƙawa, saboda iyayen da ka sheƙa ta iya tudunta haka zai auna maka. Amma in ya zo ɗaura maka a leda kuma sai ya matse ledar, amma shi in zai zuba maka ba zai ɗebo a matse ba. Mai injin niƙa shi ma idan ka bashi niƙan masara ko wake ko kaza, akwai wanda suna da wani buɗaɗɗen baki ta ƙarƙashin injin haka, yana murzawa yana zubewa ta ƙasa. Wallahi ku kula, masu injin niƙa zai ga wani gari yana ta zuba, sai ka kasa gane wannan garin na waye. Tauye mudu ne. In kwano ɗaya ka dole sai ya ci, bayan ya karɓi kuɗin niƙa kuma sai garin ka ya zuba a ciki. In ma baka ci sa'a ba sai an maka tishi sau biyu, a zuba a daɗa tisa, tisa wanda za a yi sai a zuba, wai sai a nuna wai a ce wai ai kan ne bai ɗauru ba. Da ƙarshe kun san me suke yi? Akwai wanda suke zuwa suna siyan wannan garin su kuma. Sai ya gama nikansa na ranar sai ya tara wajen rabin buhu sai ya zo ya sayar da wannan. Shi ma wai ribar ƙarfe ne sunansa. Tauye mudu ne. Kaga masu kuɗi suna tauye mudu, talakawa ma suna tauye mudu. Dan adaidaita sahu shi ma yana tauye mudu. Zai ɗauke ka kun yi ciniki, kai ni guri kaza, daidai kanti kaza, daidai shago kaza, daidai gada kaza. Wallahi malam kafin a zo gurin sai kawai kaga ya sa sigina, sai ce kuɗin ka ya ƙare, sai ce ai ba nan nace ba, can za ka yi ni. Ka san me yasa zai sauke ka nan? Ya ga akwai fasinja ne a nan. Da haka in ya sauke ka ka biya shi sai ya ɗauki wasu, amma in ya wuce wannan fasinjan to wani zai zo ya ɗauka. Da yawansu suna yin wannan abu. Ko direban mota ya ɗauke ku akan zai kai ku tasha, kawai sai zubar da ku a bakin gari, sai ce kai jama'a ni fa a nan zan tsaya. An masa waya ne an ce akwai wasu fasinja a bakin wata secondary school sun fito daga gidan biki sun kai cikin mota za su tafi gari kaza. Da haka sai zubar da ku, ku ta rikici, sai kashe motar ya ce ni na tsaya a nan gurin, kuma dole ka sauka. Shi ma tauye mudu ne. Tauye mudu yana shiga babubuka masu tarin yawa yan wana. Da haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙari su kiyaye algushi a cikin al'amura, rashin cika ma'auni. Wannan sifa ne ta waɗannan ƙazaman mutane, mutanen Annabi Shu'aibu da Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe shi da su, ya ce su ji tsoron Allah kuma su daina yaɗa barna. Allah ya ambaci tauye mudu da matsayin wato yaɗa barna. Yanzu malam ku duba reda tafiya wata ba fiya wata, kowa ya san iya adadin ruwan fiya wata, amma wallahi malam akwai mai gidan ruwan da saboda tsabar rashin tsoron Allah, ruwan nan fa a bohol sai bohol ya shekara 10 ko ya sa ba a taɓa yi ba, baya biyan taro akan wannan kuɗin. Allah ne yake ba da ruwan kyauta. Amma wallahi malam idan ya zo sai ya sa wa injin, sai ya rinka matsewa, sai ga fiya watan, sai ga wani ƙarami wani babba, kuma duk kuɗin su ɗaya. Kuma ko yau in ka je unguwar ku ka sayo fiya wata guda 5 na kamfani daban-daban ka gani, sai ka ga wani ya fi wani girma. Shi wancan ɗin wanda yake tauyewa mai ƙaramar zuciya ce, marar tausayi, mai shegen son duniya. Ruwan da Allah ya bayar ma sai ya tauye shi, sai ya tauye shi. Masu auna turare ko masu auna habbatu sauda ko masu auna zaitun, akwai yan kwalabe da ake aunawa, sai ga an sa a kwalba, amma wallahi in ka daga kwalban sai ga man habbatu sauda din ko rabin kwalbar bai kai ba, kuma amma an sayar maka a matsayin kwalba guda. Tauye mudu ne, ku tara da yawa ko kaɗan za ku gamu da Allah. Sai gan shi ɗan kirit. So ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah, mu cika sikeli, mu cika mizani, kada mu tauye. Akwai kuma waɗanda suke mugaye ne, abinda ake auna shi da nauyi, to su kuma sai su ƙara mai nauyi. Yanzu idan waken soya a kamfani ne yake siya, nauyinsa yake siya, ko shinkafa in nauyinta ake siya, duk da wani amfanin da ake siyan nauyi, Ko masara. To idan sun zo shekewa sai su hada da tsakuwa buhun, sai a ga rabi amfani ne rabi tsakuwa. Ko a ƙi a cire totuwa ciki, a hada da ɓawon masaran da totuwa da komai don ya ƙara nauyi. Ba imani malam, mutane ba tausayi. Idan an je an auna sai kaga ya bada scaling yayi nauyi, kaga ya cuci wancan wanda isiya, ashe ƙasa ce a ciki. Ana zuba shinkafa ƙasa, ana zuba masara ƙasa, ana zuba waken soya ƙasa. Yanzu dan Allah ku duba gawayi a ƙasar nan. Ko na tsaya ne haka ne? Ai gani ne na manta gawayin nan. Gawayin nan yana da muhimmanci dan duk muna sayan sa. Na rantse da Allah, masu sana'ar gawayi wanda kuke zuwa kuna dura gawayi kuna sayar mutane, ku ji tsoron Allah. In ba ku yi da gaske ba sai kun ci wuta kamar yadda gawayin nan ya ci wuta. Malam, ka je ka sai buhun gawayi naira 3,600, 700, ka je ka zazzage shi, wallahi bai fi rabi ba, rabin gaba ɗaya ƙasa ne a ciki da diddiga. Kuma ko yau ko gobe in akwai masu sai da gawayi a ji a tambaye su. Da haka shi da ya je ya saro shi a wajen ɗan tirela da ya kawo masa a matsayin 3,000 ko 3,200 da ƙasar nan, shi ma fa idan ya zo zai maka kullin 50 50, 200 da ƙasar fa zai zuba maka. Kaɗan ne masu tsoron Allah a cikin masu sai da gawayi suke iya ware wannan ƙasar. In sun ware ƙasar sai su ƙara kuɗin gawayin don saboda kuɗin su ya fito a ciki, amma da ƙasa aka sayar musu. Duk wanda yake mai sayan buhun gawayi ne a ƙasar nan, in dai ba kawai matansa yake bawa baya bincikawa ba, to ina tabbatar maka rabi da rabi, rabi ƙasa ne rabi gawayi. To ba ma ƙasa ma, wani kuma ku tutture ma zaka gani ma itacen ko dahuwa dahuwa ake cewa ne ko gasuwa ne ko mene ma, ko ƙonewa ma bai yi ba, har da itace za gani a ciki, duk an haɗa maka. Wai kowa sai yayi kuɗi. Ɗan Najeriya kuɗi yake so. Kuma mutum ya koma gefe, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu da ƙwarai na gari. Kai na gari ne mutumin banza? Kai ma mutumin banza ne ai. Kamata kunu yi wallahi alaikum. Ɗaiɗai ko mu duk haka muke. Yanzu in tela ka bawa ɗinki, auful kaila muke magana, ya iya zuwa ya sa maka doguwar lamba far yana ja aljihu ne aka ma, kana sawa sau ɗaya sau biyu da an goge, ashe zaren roba ya maka ɗinki da shi, ba zaren auduga bane ba, zaren banza ne mai arha. Wai zare, duba wannan zare faɗan banza, duba zare. Amma zare an iya ha'inci a siyo maka mataccen zare a maka ɗinki da shi, kuma amma doguwar lamba, ka san doguwar lamba, fat fat fat. Amma gajeriyar lamba shine zaka kat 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 zaka ya haɗe ya kame sosai. Amma a to da ƙarya ne, gaskiya nake faɗa ne, ko tela ne kai? Ƙwarai da gaske. Da haka duk ku ji tsoron Allah, ku kyautata, ku gyara halinku. Ara ma bari mu ƙyale su haka, kar mu je mu taɓo wani abin da ba za mu iya wucewa ba. Bayan ya ce a wazinu bil qisas mustaqim, sai ya ce me? Wala tabqasu nasa. Na'am.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Ne wannan? Eh, ci gaba, ci gaba. Na'am.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين.
Ya ci gaba da yi musu wa'azi. Wattaqul ladhi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Amsar da za su bashi, qalu, sai suka ce tab, innama anta minal musahharin, lallai kai Shu'aibu kana cikin mutanen da an ma sihirce su, ba a cikin hankalinka ko cikin hayyacinka kake ba. Shine innama anta minal musahharin, ma'ana sihirce ka akai. Wa ma anta illa basharun misluna, kai ma ba kowa bane, mutum ne irin mu, da mu da kai duk ɗaya ne. Wa inna dhunnuka laminal kadhibina, mu mun tabbatar kai kana cikin makareta. Ka sa Allah ya kifar da mu kis, fa asqit alaina kisafan minas sama'i in kunta minas sadiqina. Allah ya sauka mana wata azaba daga sama in har gaskiya kake. Subhanallah. Bayan ya musu nasiha mai daɗi da jan kunne da jan hankali, ba su yi tasiri ba da wannan wa'azi da ya musu, sai suka tumci hankalinsa, suka tumci gaskiyarsa, kuma suka ce maƙaryaci ne shi, wal iyazu billah. Ai kai Shu'aibu, kai shi za ka ba.
Kai Shu'aibu, ba a daidai kake ba, kai kana cikin waɗanda Allah ya jarabe su da sihiri, don an tsafe ka ne shi yasa baka hankalta dangane da abin da kake faɗa. Ko kuma innama anta min alladhina ya'kuluna at-ta'ama wa yashrabuna ash-sharaba wala maziyata laka bi risalatin aw bi nubuwatin alaina. Yau ai kai baka da bambanci da masu ci da sha, su ci abinci su sha abin sha su je su kwanta su yi bacci, baka da wani bambanci wai kai annabi ne, wai an turo ka zuwa gare mu. Babu, mu muna ganin ma kai makareci ne akan abin da kake dawa. Idan ku gaskiya ne, to fa asqit alaina kisafan, ka saukar mana da kisafan, kisafan qita'an, qita'an min al'azab, wani yanki na azaba. In har da gaske ne mu ga azaba daga sama. Kaga mutanen nan wawaye ne ba kaɗan ba. Ai da sai ku ce in har da gaske kake yi mu ga an mana ruwan nama da kuɗi da ko ba haka ba ne? Amma babu sira, shi arne dama haka fa yake. Ai shi dama lissafin arne ba daidai yake ba, ko ba gane ba ne? Yawanci lissafin su felin suke, ba hankali. Ya za ka tace a saukan maka da azaba in gaskiya ne? A aka ce in gaskiya ne a yi maka rahama sai ka tuba. To shine fa asqit alaina kisafan min al'azab, daga sama mu ga wata azaba ta sako. Sun yi amfani da illa basharun misluna dan wato su nuna wani abu cewa tunda sun ce shi mutum ne irinsu, to dan me zai zo ya ce Allah ya ce masa kaza, tunda shi irinsu ne? Su ma suna so ai sai su da'awar Allah ya ce kaza. To kenan kaga annabi ba irin mutane ba ne, tunda ya sha bamban da mutane, shi Allah yana masa magana, Allah yana ce masa kaza. Sannan kuma suka ce shi tsafe shi aka yi, abin da yake faɗa ba a hankali yake faɗa ba. Dama duk wanda aka yi mai tsafi ya samu tabuwar hankali kaga ba a daidai yake ba. Da haka sun nuna gaba ɗaya addinin da yake kira akai addini ne na kuskure. Me ya ba su ansa mana?
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Sai ya ba da amsa ya ce rabbi a'lamu bima ta'malun, lalle Ubangiji na shi masani ne da abin da kuke aikatawa gaba ɗaya. Ma'ana a'lamu bikum, ya fi kowa sanin ku da halin ku. Idan har kuntum tastahiqquna al'azaba, dhalika al'azab jazakum bihi wa huwa ghairu zalimin lakum. In har kun cancanci azaban nan da kuke nema, Allah zai muku sakayya da wannan azabar, kuma in ya muku bai zalunce ku ba. Malamai suka ce kamar yadda suka roƙa kuma haka Allah ya yarda ya karɓa. Yasa Allah ya ce fakadzabuhu, suka ƙaryata shi, fa akhadhahum azabu yawmi dhullati innahu kana azaba yawmin azim. Min jinsi ma sa'aluhu, jinsin abin da suka karɓa suka roƙa, sun ce a saukar musu da alkisaf alaihim. To Allah tabaraka ta'ala sai sanya uqubar su, ya saukar musu da tsananin zafi daga sama. Daman sun ce a saukar musu kisafan minas sama, wani azaba daga sama, shine azabu yawmi zulla din, kamar inuwa, wani bala'in tiriri zafi kwana 7 babu abin da yake iya musu inuwa da wannan azaba, tiriri zafi yake ta zubo musu daga sama, shine azabu yawmi zulla. Can sai ga hadiri ko gajimare ko girgiji ya taho, suna murna zai lulluɓe su ya tsare musu wannan zafi harrun shadid da yake sauko musu daga sama. Ka san Allah ya so saukar da zafi ba daɗi. Wannan fankan sai ga ita kanta zafi take ba. In ka buɗe window zafi, wallahi malam akwai zafin da za a yi shi window ma rufe shi za ka yi, saboda iskar da za ta shigo, yadda ka san iskar oven ɗin gidan biredi haka za ta rinka shigo ma turiri, har ka kwammace gwanda ka zauna a ɗan cikin ɗakin da ɗan dama dama. To da suka sha zafi, suka sha zafi, sai ga wani girgije ya zo musu, suna ta tafiya su je su bi wannan girgije hadiri ɗin dan su samu inuwa, shine zulla, azaba yawmin zulla, azabar ranar inuwa da suke tsammanin inuwa ce.
Wallahi malam, sai da suka gama haɗuwa gaba ɗayansu a ƙarƙashin wannan girgijen, suna murna, suna tafiya, sun haɗu, sun samu inuwa. Sai da suka gama haɗuwa, sai kawai Allah ya danno musu wata wuta, duk ta zo ta cinye su. Ta huru wuta babba ta cinye su. Kuma bayan ta cinye su, sai ƙasa ta yi girgiza ta kifar da su. Bayan wannan sai Allah ya saukar da wata tsawa daga sama, ratatatatata fa, aka gama da su, ya cire rayukansu. Shi yasa Allah ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Lalle wannan azaba da suka roƙa, ba su suka roƙa ba, in gaskiya kake yi ai mana azaba, to gaskiya yake ga azaba. Lalle azaba ce ta rana mai girman gaske. Allah ya yi bayanin kashe su da aka yi ko halakar da su, irin nau'in kashe su da aka yi a cikin suratul Araf. Allah ya bayani a cikin ce akhadathum rajfatu, tsawa, fa asbahu fi darihim jasimin. Saboda a can cewa suke la nukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Arama kuma cikin suratul Araf aya ta 88. Araf 88 suka ce za su kore shi, la nukhrijannaka ya Shu'aibu, in baka daina wannan wa'azin ba. Kaji su ma sun ce za su kora ko? Yawanci ɗabi'an su kafiran nan haka suke, in an musu wa'azi sai su ce mutum ya bar gari. Allah ya kawo musu wannan tsawa. Me Allah ya ce mana?
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Kaji ko ya fita ko ya dawo kan addinin su. In baka dawo ba za mu kore ka, in kuma ka dawo kan addinin mu ci gaba da rayuwa. Sai ce
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Ya ce to ai kuma yau Allah ƙarya. In a ce muka bar addinin musulunci muka dawo kan addinin ku, lalle kuwa bayan Allah ya fitar da mu daga shirka, daga kafirci, kuma dawo kan addinin ku, ai ko na shi ce masu yi Allah ƙarya. Na'am.
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ba mu isa mu dawo ba sai in Allah ya ga dama, kuma Allah ba zai sa a dawo kafirci ba.
وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
To haka suka yi ta ƙare ko? Sai kuma cikin suratul Hud, ita ma Allah ya kawo bayanin a kissar aya ta 87 da suka ce masa kai wai Shu'aibu, da wannan uslubin, wannan sallolin naka da ibadan nan da kake yi shine yake umartan ka ce mu bar abin da iyayenmu suke bauta mawa, kuma ka ce wai ba za mu yi abin da muka ga dama cikin dukiyar da Allah ya ba mu ba. Me Allah ya ce? Aya ta 87 a cikin suratu Hud. Na'am.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا
Na'am.
أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Ya kuri koma kan rubu'in wa ila Madina akhahum Shu'aiba. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Kaji Madina ko? Kaji can Madina da ga maka. Su ne dai can kuma nan sai Allah ya ce shi Shu'ara kazzaba ashabul aikatil mursalin. Duk kuma annabi ɗaya ne. To wasu sai suka ce a Madina wasu mutane ne, aika wasu mutane ne. Sai Ibn Kasir ya ce a'a, duk kuma mutane ne ɗaya, kawai ɗabi'unsu ne da laifukan su ne suka bambanta, shi yasa kowane guri Allah ya musu magana akan irin laifukan su. Kaga sai Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Me Allah ya ce? Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Haka. Kaji anan ma sun faɗa kar ku tauye mudu, ya faɗa musu kar ku tauye mudu, daman laifin su ne tauye mudu. Duk mai tauye mudu ya tafi can ga can makarantar su mutanen Annabi Shu'aibu. Allah kiyaye mu. Na'am.
إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Yace ina nufin ku da alheri kuma ina jiye muku tsoron azaba da za ta zo, Allah ya kewaye ku da azaban nan gaba ɗayan ku ya halaka. Dan kuma ka ji kisar Allah ya halaka su. Na'am.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط.
Kaji.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Hadda da zai ake masa. Na'am.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Ai ban yi nufin in gaya muku wani abu kuma ni in aikata wani abu ba. Ku bi ni ku huta. Na'am.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Gyara nake nema ina daidai gwargwado.
وما توفيقي إلا بالله.
Allahu akbar.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Aha.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود.
Na'am.
أو قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Na'am.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Cewa ku kula da mutanen da suka gabata, ku kula da su abin da ya same su, kuma so kuke yi abin da ya same su ya same ku. Na'am.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Na'am.
إن ربي رحيم ودود.
Sai
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Cewa suka ya Shu'aibu, mu ba ma gane wannan bayanin da kake faɗa, ba ma ganewa. Julakanci. Ma nafqahu kaseeran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa. Kuma fa kai fa muna ganin mutum ne mai rauni ne a cikin mu fa. Sai suka ce mai me?
ولولا رهطك لرجمناك.
Wallahi da ba dan mutanenka da kake da su a garin nan ba da sai mun jajjefe ka. Na'am.
وما أنت علينا بعزيز.
Ai ba za ka gare mu ba.
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Yanzu ya mutane na, yanzu jama'a ta dangi na su suka fi girma a idan ku sama da Allah. Ku jefar da Allah a bayan ku kuna tunanin da ba dan mutane na ba. Me kun ku ce da ba dan Allah na ba? Ba su yadda fa da Allah ba ne ba. Azzu alaikum min Allah wattakhadhtumuhu wara'akum dhikriya. Ka me ce?
إن ربي بما تعملون محيط.
Abinda kuke aikatawa Allah ne kewayewa ne sai ya zo muku da shi gaba ɗaya.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ku je ku ci aiki, ni ma zan yi aiki.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب.
Sannu za ku san wane ne azaba za ta zo wanda za ta tozartar da shi, kuma za ku gane waye makaryaci tsakanin ni da ku.
وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ku saurara ku jira, ina nan tare da ku, muna nan muna fako muna jira mu ga me Allah zai. Ransa ya ɓaci, ya fara ɗaukan zafi kenan. Na'am.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah ya ce yayin da al'amarinmu ya zo, sai muka kuɓutar da Shu'aibu da wanda suka yi imani a tare da shi. Azzalumai kuma Allah ya kama su da tsawa, wa akhadhat alladhina zalamu sayha fa asbahu fi diyarihim jasimin. Suka wayi gari a cikin gidajen su duk samun gawawaki sun mutu, tsawa rapapapapap ta daki zuciyarsu sai mutum ya mutu. Kaga duba duk wa'azin da ya musu, gashi ƙarshen sakamakon su da suke ta surutun yau ga sun zama gawawwaki. Na'am.
كأن لم يغنوا فيها.
Kai ka ce ba a taɓa yin su a garin ba.
ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ce ku saurara, nesanta ya tabbata ga mutanen Madiyana kamar yadda Samudawa mutanen Annabi Salihu da jiya muka karanta muku kissar su suka nisanci Ubangiji, Allah ya nisanta da su. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuma harshe, Allah ya fi mun, Allah ya fi mana duka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya.